Ko? To amma wa'innan masu tumatumar rawanin fa, me suka yi? Wata tsiya suka tsinana da za a ce suna da wata girma ta Allah, ko suna da wani haƙƙi da za a iya ba su wanda Allah bai yadda a ba su wannan haƙƙin ba. An fahimci abin da kyau? To shine rikicinmu a kodayaushe da mutane. Satin da ya gabata na yi magana game da wani waƙi. Na ga da yawa mutane suna karyata abin da na faɗa, cewa akwai wani mawaƙi da nake magana da wani ya tambaya, ya ce cewa ya hukuncin waƙe-waƙe da ake na bege ga manzo Allah da su 'yan ɗariƙa ke yi. A nan na ba da amsa satin da ya gabata. Wai da suka halarci karatun na sun ji wannan amsa. To da na yi magana sai na kawo misali da wani mawaƙi daga cikin mawaƙan ƙasar nan da yake cewa basirar waƙa da ya samu bai same ta ba a farko da ya zo ya fara harka waƙa, bai samu karɓuwa ba. Ya ce sirrin samun karɓuwarsa sai da ya je gaban hoton Shehu Ibrahim ya roƙe shi, ya ce ya ba shi asararu na waƙa. Hoton fa, gaban hoton ya je yana roƙo, yana cewa ka bani asararu, sirrori na waƙa. Ya ce yana yin wannan kawai shi ke na sai ya ga Shehu Ibrahim a cikin mafarki ya bayyana masa. Sai mutane suke cewa ƙarya ne, ƙarya ne, ina sauti? Ban fiye son danna sauti a nan ba, amma duk wanda yake so ya ji wannan jawabin ya je ya rubuta a YouTube hiran da aka yi da Fadan Bege, kasa kawai hiran Fadan Bege, tattaunawa da Fadan Bege, ko hiran Fadan Bege, ko tarihin Fadan Bege. To za ka je ka ji wannan tattaunawa da inda yake faɗa da bakinsa. Ɗaya daga cikinsu ya kira ni a waya, wani ɗan ɗarika mai hankali malam, tun da nake ban taɓa ganin ɗan ɗarika mai hankali irin shi ba. Wallahi malam, sai da na sa mashi albarka ya fi so 10, saboda yadda ya zo ya representing ɗin kansa. Saboda dama lokacin da rikicin ya faru, mutane da dama suna ta kiran Malam Kabiru a waya, wai su haɗa shi da ni mai tattauna. Duk wanda ya zo da hauka dama ni ba ma ka iso wa wajena, domin da ka zo ka fara barbar ba zai baka nan ba na ba. To shi wannan da ya zo da hankali ya buƙaci a bashi nan ba na, sai ya bashi. Dan duk wanda ya kira ni, to na san an yarda da hankalinka ne. In dai har namban ka za ta iya shigowa ta shigo wayata, to na san an yarda da hankalinka, zan baka lokaci. Ya kira ni sai na ji tattauna, sai na ce to ban taɓa ba ma kowa lokaci ba, amma kai zan baka. Na ce akwai wanda ya kira ni, dan uwa ne ne Ahlus sunna, amma da yake kiran da yake min ta jayayya ce, na yi blocking number sa ya kai su 10. In ni blocking sai kira da wata, sai bayan wata ɗaya ma sai ka ga ya nemo wata sai kira. Da ya ce Ismail ne sai in blocking, saboda na ba shi dama sau ɗaya ya ƙi fahimta. Kuma dan uwanmu ne Ahlus sunna, amma akwai abubuwan da yake ganin na saba mawa fahimtarsa a cikin tafiyar sunna. Mun zauna mun na ba shi lokaci za mu tattauna, sai da na yi kusan awa ɗaya ina so ya fahimta, sai ya kwamba ba ya kwamba. Na ce to wannan na ga zai sa mu bata lokaci, madadin ma in ba shi lokaci gwamnan je in samu wani abin yi. Da haka in ya kira ni sai ya ki ɗagawa. Ina kira, ina jin muryar shi ne sai katse ko sai in danna blocking. Na ce amma kaga kai yanzu zan baka lokaci mu tattauna. Sai na ce to me ke tafa da kai? Sai ya ce to gaskiya shi jawabin da na yi ne game da Fadan Bege, gaskiya shi bai taɓa jin wannan jawabin ba. Da haka shi yana son na farko dai in turo mishi wannan sautin ya ji. Kaga wannan ai ya nemi gaskiya. In nemo mishi wannan sautin ya ji. Sai na ce to ba matsala, ka bani daga nan zuwa anjima. Sai na ce mishi ba daga nan zuwa. Na je na yi binciko, na binciko, na binciko, sai na gano. Sai na ɗauko link ɗin sai na tura mishi. Sai na tura mishi sai ya je ya saurara. Da ya gama saurare kakaf sai ya kira ni. Sai mun voice, kafin bai ma kira na bai, sai mun voice wajen minti 10 yana jawabi. To da na gama jin voice ɗin ne kuma sai na danna mai kira, sai na kira shi, sai ya daga. Sai muka fara tattaunawa. Sai ce to shi dai a fahimtarsa dai wannan abin dai da aka yi dai to ba daidai ba ne, amma dai shi a fahimtarsa zuwa gaban hoton Shehu Ibrahim da yana roƙonsa ya ba shi basira waƙa, ai tawassuli ne, tawassuli ne da waliyai ai. Kuma tawassuli mun yadda tawassuli da ake yi ai ya halatta a musulunci ai tawassuli.
Sai na ce to na ji tawassuli da waliyai ko? Na ce a babin tawassuli ai muna da matsala da ku kuma, amma ni da kai dole ya kamata mu tattauna, shin tawassuli da ake yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a sadda Annabi yana raye sahabbai sun yi tawassuli da Annabi, amma bayan ya rasu sai suka daina yin tawassuli da Annabi. Kaga ya nuna ba za a yi tawassuli da wanda ya mutu ba. Sai suka koma yin tawassuli da Abbas amin manzo Allah, suna roƙar ruwa da wa? Da albarkan wa? Abbas. Allah ya sauko musu da ruwa. Ya ce kuma ai ba roƙon lokacin da ake tawassulin da Annabi, ai ba wai annabin suke cewa ya ba su ba, a'a, suna roƙon Allah ne ya ba su. Shi ko wannan zuwa ya ce shi Ibrahim goban shi hoton shi Ibrahim ya ce. Ya ce wannan kuma abin da ya kai kasan. Na ce ga Annabi Yakub, na kama aya, na ce Annabi Yakub ya ce kul inna ma ashku basi wa huzni ila Allah, ina kai kukana da damuwa ta da bakin ciki na zuwa ga Allah. Na ce na tabbata akwai mutanen kirkin da suka gabaci Annabi Yaqub, me yasa bai tawassuli da su bai tawassuli da Allah kai tsaye? Ya ce ka ji wanda? Ya ce ya ji. Ka yarda da wannan aya? Ya ce ya yarda. Fassara fa? Ya ce ya yarda. Na ce to kuma gashi Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara, ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni, sai ce me? Fa inni qarib ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibuni wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina sun tambaye ka ya manzo Allah game da ni, ka ce a kusa nake. To Allah da yake kusa, me zaka yi da wani? Da ce Allah da kanshi ya ce yana kusa mu roƙe shi, ba ma buƙatar mu roƙe shi Ibrahim bin Yasi, ba ma buƙatar mu roƙe Shehu Tijjani, ba ma buƙatar mu roƙe Shehu Abdulkadiri, tunda Allah da kansa ya ce yana kusa, to Allah ya ishe mu. Domin Allah da kansa ya faɗa, ya ce wa atasimu billahi, sai ce me? Huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Tunda aya ta fara wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha, sai ce liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas wa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billahi, ku yi riko da Allah. Huwa maulakum, Allah shine majibincin ku, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Sahabbai an je yaki suna daga murya suna kiran Allah. Annabi ya ce ku sassauta dan wanda kuke kira ba kurma ba ne. To Allah da ya ce gashi a kusa, to kana da bukatan sai ka yi nisa ka rabu da wani? Kar ka roƙi kowa sai Allah. Na ce wannan abin da ya yi shirka ce, amma ban ce maka ya yi yarda ba saboda ya mutu yanzu, ban sani ba, kila kafin ya rasu ya tuba. Shi ne abin da na gaya na ce ban sani ba, amma da yana raye kaga sai mu tattauna da shi. Ko da ma yana rayan ba za mu kafirta shi ba sai mun ji dalilin yin haka. Amma dai ina gaya maka a musulunci wannan shirka ce, domin kiran wani Allah ne. Hoton ba abin da zai maka, hoton Shehu ba abin da zai maka, riƙe Allah. Muna rayuwa, muna samun kariya, muna samun arziki ba tare da Shehu ba. Wa ke riƙe mu? Wallahi Allah ne. Haka duk mutumin da yake ganin cewa ƙarya ne ya je bincika. Kuma a addini ba a yadda ka kira wani Allah ba. Ka kira waye? Ka kira Allah. Ka kira Allah. Wannan ita ce tauhidin da muke kai a kai har gobe. Ba sai ka yi zagi ba, ba sai ka yi cin mutunci ba, ba sai ka yi wani abu na a'a, magana ce ta gaskiya. Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ko ba ka ba? Inda rabban to kaga duk inda za su ɗauki iri yadda shi wannan ɗan dari ya ɗauka. Ya ce ya yi shekaru da dama yana bin karatu na kuma yana amfana, amma wani abin da na gane yake ganin ko ya gamata ya neme ni. Ya ce kuma har gobe ɗari kasa yake, kuma ban ce ya bar ɗari kasa ba. A ko kuwa ni abin da nake so ya riƙe sunan manzo Allah. Ya ga dama ya zauna ɗari kasa, ya ga dama ya ce ya fita, wannan ra'ayinsa ne. Amma idan ya riko da sunnan Annabi, ya riko da gaskiya a sadda ta zo, shikenan ba za ka ɓace ba a sadda kake neman gaskiya. Amma a duk sanda aka zo da abin da ya sa ma hankalinka, kai zagi, kai waye. Wani ma za ka ga karatu ne na minti 11, ana sakewa kafin ana sakewa da minti 1 ya yi comment. To yaushe ya saurara? A to an saki karatun minti 10. Kun fahimci abin? An saki karatun minti 10, minti 1 da saukan karatun ka yi comment. To ka saurara? Ka saurara ba. Ai ka'ida sai ka fara saurare ka kammala tas, to sannan sai ka zo ka ba da ka kai magana akan ra'ayinka.
Sai ka sako da abin da za ka sako, amma dai ka saurara. To wannan duka yana daga cikin tauhidin da muka daɗe muna jawabi akai. Da haka mu mun gaya musu ba ma rayuwa da sunan wani in ba sunan Allah ba. Ku gaya kuma su gaya mana da me suka fi mu a rayuwa, lafiya ko me, wadata ko kwanciyar hankali, da me suka fi mu, mu da ba mu riƙe su ba. Wannan ita ce. To malam sai ke cewa wannan qauluhu ya alamu sirra wa akhfa, Allah da ya san sirri da abin da ya buya, huwa ala arshi istawa, wa huwa ala arshi istawa, akan al'arshi ne Allah ya daidaita. La yunafi istiwa'uhu ala al'arshi, wannan baya kore daidaituwan Allah akan al'arshi. Ma a kaunihi ya alamu sirra wa akhfa, tare da kasantuwan Allah ya san abin da ya buya, sirri da abin da ya buya. Wannan baya kore sai wato daidaituwar Allah akan al'arshi. Ka san idan mun magana wani ya tsammanin a cikin jahilcinsa da rashin sanin waye Allah, wai idan an ce Allah ya san da abin da yake wakana, shi wai tsammanin sa wai sai Allah ya yi yawo, ya yi yawo sannan yake iya gano abubuwan da muke yi. Shine da'awan da a wasu cewa Allah yana ko'ina. In ba haka aka faɗa ba, to Allah.